Wakilai da ke halartar wani taron ƙasa da ƙasa a birnin Nairobi na Kenya sun yi kira ga shugabannin duniya su nuna jagoranci da ware kuɗaɗen da ake buƙata wajen kawo ƙarshen cin zarafi tsakanin mata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a Kenya kaɗai kashi 3 bisa 10 na matan da shekarunsu ke tsakanin 18 zuwa 24 sun fuskanci irin wannan cin zarafi kafin su kai shekarun balaga. Wakiliyar BBC Mercy Juma ta ziyarci yankin Busia da ke yammacin Kenya, inda ake zargin cin zarafi ta hanyar lalata ya ƙazance, ga kuma fassarar rahotonta.
Mary, wadda ba sunanta ba ne na gaske, na ta aikace-aikacen gida. A watan Fabrairu ne wani mai gyaran lambun kakanninta ya yi mata fyaɗe, shekarunta 9.
Alinipatia dawa.
A asibiti an ba ta magani na kwana 28 don kare ta daga ƙwayar cutar HIV.
Garin Busiya kenan mai hada-hada kusa da iyakar Uganda. Harkokin kasuwanci na bunƙasa sosai. To amma wuri ne inda mata ba su da ta cewa kan batutuwa da dama. A shekara guda da ta wuce, yawan mata da 'yan matan da aka ci zarafinsu ta hanyar lalata ya ruɓanya fiye da sau biyu. Kamata ya a ce kotuna ne ke warware matsalar. To amma a zahiri ana sasantawa ne a wajen kotu, inda ba a jin ta bakin 'yan matan.
Kweli wanaweza kumshika hivyo naenda kufia huko.
Idan muka kama mutumin kuma aka yi katari ya mutu a hannun 'yan sanda, za a ce mu ne sanadi. La'ana za ta faɗa mana. Gwamma mu sasanta da juna, mu kitse lamarin.
Wakiliyar BBC ta je wani gida inda wasu iyalai ke sasantawa kan batun fyaɗe. Yarinyar da yaron abokan wasa ne, Paul ɗan shekara 23, shine ya ci zarafin ɗiyar Peter ya shekara 15.
Ya ja ta zuwa wata gonar rake inda ya mata fyaɗe.
Gaskiya ɗan uwana, yarona ya yi maka babban laifi. Kusan bani da abin cewa, kawai ka yi mini tara.
Yarinyar na laɓe bayan ƙofa tana sauraron 'yan uwanta maza na yanke hukuncin da ya shahe ta, to amma ba za a ji ta bakinta ba. Mary Makoka na tahiyar da wani shiri na kare yara a Busiya. Ta ce kusan a kowace rana tana samun labarin cin zarafin ƙananan 'yan mata.
Lamarin ya zama jiki ta yadda a wasu lokutan idan ka je ƙauyen mutane za su gaya maka cewa ka ga wannan mutumin an san halinsa na lalata da ƙananan yara, ba sabon abu ba ne ko kaɗan. Za su ma ƙidaya maka mutanen da aka ba shanu da awaki da hantsi a matsayin diyya ta yarinyar da aka lalata.
A cewa 'yan sanda, a lokuta da dama ƙoƙarinsu na ganin kotu ta yi wa 'yan mata da matan adalci na cin tura saboda iyalansu ba su ba da haɗin kai.
Muna kai abubuwan da muke bincike zuwa kotu. 3 daga cikin 10 ne ke kaiwa ga hukunci. Idan uwaye sun karɓi toshiya, kuma yarinyar da aka yi wa laifin bata bayyana a kotu ba, 'yan sanda na samun kansu cikin tsaka mai wuya, saboda kotun ba za ta iya sanin inda yarinyar take ba.
Yayin da masu aikata laifin da kuma iyayen 'yan matan suka mai da fyaɗen kasuwanci, lamarin zai tsaya a zukatan yara da yawa tsawon rayuwarsu, yayin da tilas su ci gaba da zama kusa da waɗanda suka yaudare su ba tare da yiwuwar samun haƙƙinsu ba.
Kuna iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Madugun 'yan adawar Nijar Hama Amadu ya koma a ƙasar bayan ya kwashe fiye da shekara 5 yana gudun hijira a ƙasar Faransa. Yau ne ya sauka birnin Yamai, daga nan kuma ya wuce don kai ziyara kabarin mahaifiyarsa wadda ta rasu makonni 3 da suka wuce. A shekara ta 2017 kotu ta yanke masa hukuncin ɗauri a bayan idansa bayan ta same shi da laifin fataucin jarirai, to amma ya musanta zargin. Shugaba Trump ya ce ba zai iya tunawa da batun wayar da aka bankaɗo cewa ya yi ba a wato ba'asin da ake saurara kan neman tsige shi. Jakadan Amurka a Ukraine Bill Taylor ya shaida cewa ɗaya daga cikin ma'aikatansa ya je lokacin da shugaban kai tsaye ya tuntuɓi halin da ake ciki kan bincikar Joe Biden. Mr. Trump ya musanci cewa ya hana taimakon da ake shirin ba su ta fuskar tsaro har sai ya ƙaddamar da bincike kan abokin hamayyarsa. Dakarun Isra'ila sun ce an harba rokoki da dama daga Gaza zuwa cikin kudancin Isra'ila, sa'o'i da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da sojojin Falasɗinawa. An cimma yarjejeniyar bayan kwashe kwanaki ana ɗauki ba daɗi wanda ya biyo bayan kashe wani kwamandan IS da Isra'ila ta yi. To wasu gwamman 'yan Najeriya sun yi zanga-zanga a harabar gidan jakadan Najeriya da ke nan London inda shugaba Buhari ke sauka.
Domin neman a saki ɗan jaridan nan da ake tsare da shi, Omoyele Sowore. Zanga-zangar na zuwa ƙasa da makonni 2 bayan da jami'an hukumar 'yan sanda ciki ta DSS suka yi amfani da bindiga wajen tarwatsa gungun irin masu irin wannan zanga-zangar suka hallara a hedikwatar ta da ke Abuja. Haruna Tangaza, wanda aka yi zanga-zanga a kan idan sana, da ƙarin bayani.
Wannan dai ɗaya ce daga cikin waƙoƙi daban-daban da masu zanga-zangar ke rerawa bayan allunan da suke ɗauke da su rubuce da saƙonni iri-iri. Duk domin kiran a sako ɗan jaridar nan wanda ya rikide zuwa ɗan siyasa, Omoyele Sowore. Ya dai shiga hannun mahukuntan Najeriya ne bayan kiran da ya yi wa al'ummar ƙasar na su fito a yi juyin juya hali kusan watanni 4 da suka gabata.
Mun zo nan ne don mu tabbatar da mun sa matsin lamba akan gwamnatin Najeriya, musamman bayan ganin abin da ya faru a shekaran jiya a lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta akan 'yan ƙasar da ke yin zanga-zangar neman sakin Sowore. Sun harbe su, kuma bayan da suka harbe su, kenan suna son tsoratar da su don hana musu neman 'yancin da tsarin mulki ya ba su kan 'yancin faɗin albarkacin baki. Abin da ya sa muka zo nan kenan. Mu ne tamkar muryar 'yan Najeriya da ba sa iya magana saboda suna 'yan Najeriya a Najeriya.
To ko da yake dai za a iya cewa waɗannan masu zanga-zanga ba su da yawa, amma kuma saƙon da suke aikewa mai ƙarfi ne sosai. Kuma sun ce wannan zanga-zangar an fara ne kawai har sai an sako wannan gwanin nasu, wato Omoyele Sowore. Kasancewar biki na farar kaza ba sai an gayyaci balbela ba, ƙungiyar Islamic Human Rights Commission da ke fafutukar ganin an sako shugaban mabiya aƙidar Shi'a ta ƙasar Ibrahim El Zakzaki da shi ma ke tsare ta bi sahun waɗannan 'yan Najeriyar.
Mun zo nan ne don nuna goyon bayan mu ga ɗaukacin 'yan Najeriya dangane da cin zarafin da ake masu a tsare. Sannan ana yin maƙarƙashiya kan 'yancinsu na 'yan adam.
Babu dai wani jami'in da ya fito ya ce da masu wannan zanga-zangar uffan daga wannan gidan, sai dai tun kafin yanzu hukumar ta DSS da ke tsare da Soworen ta ce shirye take ta sake shi idan mutanen da suka cika sharuɗan karɓar belin sa suka zo gunta. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga London.